Wani sirri a cikin shi shine in kana sauraron karatun shi sai ka ji ka kaɗu. Ko kafiri ne jama'a, na taɓa gaya muku da daɗewa muna harkokin kasuwanci a Akure, jihar Ondo. Muna sallah asuba sai mu danna kira a Jabir. Wata rana sai muka makara. Wani arne ne da ke kusa da ɗakin mu sai zo yana buga ƙofa cewa, "Yaya yau ba ku sa music ɗin nan mai daɗi ba da Allah?" Ya ce in aka sa gaba ɗaya sai rinka jin wani daɗi a jikin shi. Muka ce mishi ba music ba ne. It's a very nice music, that Hausa music. Shi yana ganin komai Hausa music ne. Ya ce sai ji wani irin daɗi a jikin shi. Na fata an gane. Muhammad La'arifi yana karatu a America, ya ce shigen haka ta taɓa faruwa. An zo kafin a lecturer ya zo, sai ya zauna a cikin lecture theater ko a aji, sai yana karatun Alkur'ani haka yana yi da ka irin dai kaɗan cike lokaci kuma ka yi aikin lada. Ya ce sai wani bature sai ce mishi, "Ah, me kake karantawa haka? Sai in ji abin yana da wani tasiri, yana da wani psychological effect a jikina. Menene wannan?" Ya ce littafin Allah ne. Ya ce dan tsaya. Sai ce wata zabiya, wata yarinya aji, yi min waƙa in ji. Sai ta rera wakan, sai bai ji komi ba. To kai kuma yana ka yana yi, ce sai sake jin wannan abu. Alqur'ani kenan, mu'jizar mu'jizoji. Wa minha anna qari'ahu la yamallu min tardadihi. Na daga cikin mu'jizar da ke tabbatar maka da gaskiya Alqur'ani shine mai karatun shi baya gunduruwa. Yau za ka karanta Alamtara Kaifa, gobe ka sake karanta ta, jibi ka sake karanta ta, ba za ta gundure ka ba. Ka gaya mini, duk jaridar da ka aje ta a ɗakinka, a gefen gadonka, ka shekara guda kana karanta ta, akwai ran da ka shigo ɗakin ka ganta ma sai ka ji haushi. Amma wannan Alkur'anin ne gashi a gefen gadonka, kullum kana karantawa, baka ainihin gunduruwa, baya gundurarka. Daga nan za a gane wannan magana waye? Magana Allah ce. Wace irin magana ce wannan? Magana ce mafi daraja. Aka saukawa bawa mafi daraja. Tsarki da ɗaukaka sun tabbata ga Allah.